Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 38. A hankali yake ƙarasawa gare ta da mamaki kwance akan fuskarsa, cikin tsoro da firgicin ganin shi take ja da baya har ta kai ƙarshen bango. Ta manne tana sauke nan nauyar haɗiyar zuciya. Matso ta yi sosai gub da ita har suna shakar numfashin juna. Ya kaɓe ta da manyan idanun shi yana fuzar da iskar bakinsa, sannan ya samu damar cewa, "Me ya kawo ki gidana kuma dan iskanci har cikin ɗakin matata?" A hankali yanayin take canzawa daga bakin ciki zuwa shauƙin da take ciki. Sannu sannu zuciyar ta ke beating bab bab. Ta sauke numfashinta tana cizon lips ɗinta na ƙasa, ta watsa masa muguwar harara, ta ce, "Ko dai kai zan wa wannan tambayar, me ya kawo ka gidan mijina?" Murna zai yi ko rawa zai taka saboda tsantsar farin ciki? Waskewa ya ce, "Oke, kina nufin ke ce matar da Hajiya ta aura min?" Sai yanzu ita ma ta fahimci wani abu game da shi. Tsaki ta ja tana tsuke baki, duk wani damuwa da yake tattare da ita ya nema ya rasa. Kallonta yake tamkar yau ce rana ta farko da ya so magananta. Tsoronsa ya sake ninkuwa a zuciyarta. Idanunta ta zuba mishi tana kare masa kallo da tunani iri-iri. Ya nuna ta da yatsunsa, "Lalle na yarda ke din mai ya ce. Sai da kika sake dawo min, na ce bana ra'ayinki, ko dole sai na yi rayuwa da ke? Oke, zaki san kin sake shigowa rayuwata." Hawaye take jin suna sauka a sililin kumatunta, tana jin ɗuminsa har saman labbanta. Allah ya gani ba za ta juri tsayuwa a kusa da shi irin haka ba. Ta ce, "Matsa min malam, ni zan wuce, ban ga dalilin da zai sa ka zo ka tasa ni gaba kana gaya min zancen banza ba." Cikin zafi ya ce, "Ni ne ma nake zancen banza? Kin ma isa ki gaya min haka? Masu mutunci su suka cancanci wannan, baki ba. Kuma wallahi sai kin gane kuranki." Cikin zub da hawaye take magana, "Na sani na daɗe da rasa wannan darajar da mutunci a gunka. Na san bani da sauran komai da zan gwada ma, amma dan Allah ka yi haƙuri, ni dai ka bar ni a ƙarƙashin ikonka." Ya murtuke fuska, "Aiko zaki zauna cikin ƙuncin rayuwa." Tana jin zafin kalamansa masu zafi. "Me ya laifin? Ni ma ka san ba son ka nake yi ba, amma dan Allah ka bar ni na rayu cikin ƴaƴana." Tana kafe shi tana kallon cikin nashi idanun, wanda a zahiri tana son fahimtar yanayin da ya samu kansa. Tsaki ya buga ya ce, "Lalle baki da kai, mara mutunci kawai. Kin san Allah, in har bakin ki ba za ki daina kiran wannan yaran da naki ba, wallahi zan aikata miki abin da sai kin yi da na sanin haɗuwar ki." Bayan yayi wanka ya shigo yana watsa mata kallon banza. A hankali ta juyo ta kalle shi, sake wanka yana sanye da wando tirikwata da white singlet, har kana hango kwanyataccen gashin kirjinsa. Sai zuba gamshi yake. Idanunta ta lumshe, ta ji wani irin yarar a jikinta. Ya matso kusa da ita, fuskarta a cunkushe, ya ce, "Kin wani tsare ni da wa'annan idanuwan naki masu firgita mutane." Sun ɗauki lokaci suna kallon juna, babu wanda ya yi magana a cikinsu. Sai da ta ga shiru ya yi yawa sannan ta ɗaga kafa ta soma tafiya ta shiga bathroom. Wanka ta soyi, ta daɗe tana murza jikinta. Ko ba komai ta ji daɗin kasancewa tare da shi. Zan yi haƙuri akan komai game da shi. Zan jure duk wani sabon salon iskancinsa. Fitowa ta yi ɗaure da taurin rintsa idanun shi, amma a zahirin gaskiya ita yake kallo. Ta shirya cikin wasu haɗaɗɗun kayan barci waɗanda ba su da maraba da tsirara. Ta feshe jikinta da turare masu masifar ƙamshi, don ta ci burin sai ya kawo kansa zuwa gare ta, ba za ta biye masa ba. Sutura su taru su zama ɗaya. Waje ta samun kusa da shi ta kwanta, ta ware kafafunta tana sakin haɗiyar zuciya. Zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Jin kusancinta kusa da shi yasa tunanin shi gurɓacewa. Ya samu daman tunaninsa da santar jikinta game da ita. Ƙamshinta mai cike da wasu saƙonni ya miƙa wa zuciyarsa a wani fili na soyayyarta mai zurfi. Kwanciya yana matsa jikin shi gamgam, ya rasa yadda zai yi da yanayinsa. Daga ƙarshe ya tashi ya bar mata ɗakin yana bugo ƙofa da ƙarfi, ya dawo falo ya kwanta yana jin tsaki akai-akai. Washe gari tun da ta yi sallar asuba ta koma ta kudindine cikin bargo sakamakon sanyin da ake sirarawa. Ta kankama jikinta tana jin dama za su kasance a wannan lokacin mai ɗauke da ni'ima. Wani filin ta ji yana taso mata, rawar sanyi take yi. Shi kuma Khalid tun daga masallaci bai dawo site ɗinta ba. Ɗakin shi ya shige yayi miƙe sambal har ana hango yadda jijiyarsa ke halbawa. Hannun shi sa duk ya ɗaura ya rufe yana rintsa ido. Bangaren Nafisa kuwa zaman lafiya suke yi da Rashid ɗinta yanzu.
Nafisa ta samu madadin mama don bata da wajen zama sai jikin Rashid. Haka ma Dr. Rashid yake nuna mata irin muhimmancin ta gare shi. San babu ruwanta Nafi ko a gaban waye, to a jikinsa shine wajen zamanta. Su inna kam har sun saba gani. Kusan kowa salon soyayyar tasu na burge mutane. Rashid ba shi da wani lokaci da ya dawo daga ofis sai na iyalansa. Ita kuma Nafisa ta yi ta zuba mishi shagwaba iri-iri yana biye mata. Ita ko wajen kwanciya ma ba sa rabuwa, ko da ba za su yi komai ba. Za ka gan su manne da juna, idan ya fita kuwa suna tare a waya. Nafisa ta tsantsara kwalliya tun 4 take kallon agogo. 5 na yi ta kira shi a waya babu amsa, ta yi mishi uzuri. Don Rashid nan ba shi da wasa wajen kiran ta, kila akwai abin da ya tsare shi. 6 na yamma ta wuce duk ta damu. Sai na sai tsokanar da suke yi suna mata dariya. Nafisa sam ta kasa bacci. Kowa na gidan tuni sun shige ciki, ita kaɗai ta yi saura har ta shiga cikin kwanciya ta gagare ta. 12 saura ta shigowarsa, da sauri ya ƙarasa inda take kwance. Ina cewa, "Oh my sweetheart, sorry, yau na daɗe." Ya jawo ta jikin shi yana ɗan shafa bayanta alamar lallashi. Babban abin da ya bashi mamaki shine irin yadda ya saukar hawayenta a jikin shi. Juyo da ita yayi zuwa gaban shi ya zuba mata ido. Harshen sai sa yana lasar hawayenta, sam yana hana ta cewa komai saboda yanzu baya son damuwarta. Rigima kala-kala na ki zuba mishi, duk wata rigimar ta haka ya jure, amma sai da ta tsere sa da manyan idanunta. Ta ce, "Ina ka tsaya?" Cikin shagwaba sai da ya daga ya gaya mata inda ya je. Zuba mata ido yayi tana tahowa ɗauke da kwaf. Sai da takardun da ke hannun shi suka suɓace, tuni ya shagala da kallon Nafisa da ta ƙayata jikinta da riga da siket da suka matse mata jiki. Nafisa akwai kyau, iya kwalliya. Tashi yayi rungume ta tsamtsam a jikinsa yana kai mata sumbata. Ya ce, "Yarinyar nan kina son kashe ni da gayin nan naki." Ta yi dariya, "Haba dai, ba za ka mutu ba, muna tare. Muddin in ka mutu kuma wa zan wa gayu? Kai dai ka rayu." Tana kai mishi kiss. Ya sake rungume ta yana lakuce mata hanci. Ya ce, "Kin ga koto, mu je ki amshi sako mai muhimmanci." Ta ce, "Sai dai ka ɗauke ni." Ya yi murmushi ya ce, "Don ɗauka wannan ai mai sauƙi ne." Ya ɗauke ta cak direct sai tsakiyar gado. Ya so mu aika mata da manya-manyan saƙonnin soyayya kamar ba gobe. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.